mu nan mu fito kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu, wato sharshin jaridu, bayan da abokiyar aiki ta samu damar shigowa. Faiza, barka da safiya.
Barka ka dai Gaddafi, da fatan masu kallon mu da kuma kai za ku min afuwa sakamakon rashin isowa a kan lokaci da na yi sakamakon tsaiko da aka samu a kan hanya. Masu kallon, barkanmu da wayewar safiyar yau Alhamis, da fatan mun waye gari lafiya kuma mun fito bakin aiki da bakin kasuwanci lafiya. Allah ya sa damu da alkhairin wannan rana, shan da ke ciki Allah ka tsare mu da shi. Da fatan za ku ci gaba da biyo mu a cikin shirin ganin wato Gaddafi ma ya riga ya yi kusan rabin aikin, da fatan gyara zaman ku domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Gaddafi, barkanmu da sannu kuma da aiki.
Ban san me tsare ki ba ce ko traffic ne tsare ki.
Na'am, to ka san wato Traffic ne wani lokaci akan hanya, ba kama tunanin shi sai ka zo ka tsaya guri ɗaya ka kai wasu mintuna kuma a guri ɗaya.
Akwai wannan matsalar yana haifar da kiga mutane sun kasa zuwa inda suke so akan lokaci.
Sosai. Sosai.
Gashi ma dai duk da Allah ya sa yau babu ruwa.
Babu ruwa, amma sai ka ga wani lokaci an samu, kuma wani lokaci zaka ga dan matsalar da aka samu, Gaddafi, wani ƙaramin abu ne zai haifar da matsala sakamakon rashin haƙurin mutane. Wani ne rashin haƙuri zai sa ka ga ya tara guri, sai ka ga ya ja mutane wato tsayawa, musamman zaka ga wasu suna cikin uzuri, musamman mu kaga shirin da ake gabatarwa kai tsaye, kana cikin uzuri, kana calculating lokaci kaza zaka isa. In ka yi calculating cewa cikin mintuna 20 zaka isa, ka lissafa, sai ka ga ka zo ka yi minti 40 a guri baka isa inda zaka je ba.
Kuskuren wani ne dan kawai.
Kuskuren wani ne daban. Wani abin ma an ka ga motoci sun tsaya sai ka ɗauka hatsari ne ko wani abu, wallahi sai ka zo sai ka ga ba komai ba ne, rashin haƙurin wani ne kawai ya zo ya gifta ta inda bai dace ba, sai ka ga nan da na an samu irin wannan tsaikon.
To madalla, kai a wannan lamarin kenan, kuma lokaci yayi da za mu shigo da bakonmu, wato wanda zai yi mana sharshi da fashin baki kan labaran da muka samu muka karanta. Masu kallon mu, ku dakace mu, bakonmu yana nan shigowa nan ba da jimawa ba.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan
Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Nuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na sharhin jaridu bayan da da muka je, wato muka shigo tare da bakonmu wanda zai mana sharshi da kuma fashin baki kan manyan labarai da muka karanto a wannan safiya ta ranar Alhamis ta cikin shirin namu na sharhin jaridu. Wato ba kowa ba ne ba wanda muka kasance da shi, kuma ba bakon fuska ba ne ba, wato Honorable Sunusi Mustapha Alhaji, wanda da shi ne za mu kasance. Honorable, barka da safiya.
Malam Gaddafi, barkanmu da tashi.
Barka da Barka da shigowa.
Alhamdulillah, Hajiya Fa'iza. Hajiya Fa'iza, manyan mata.
Barka da shigowa, dan Alhaji. Ka san kai yanzu ba bako ba ne ba.
A gaskiya.
Ko ba a faɗi suna ba, masu kallon musu da kansu za su iya shi da sunan ka.
Gaskiya ne, Hajiya Fa'iza.
To wato safiyar nan da muka tashi, mun tashi da manyan labarai da dama, sai dai labaran da suka fi maimaita kansu ba su wuce guda huɗu zuwa, ko in ce uku zuwa huɗu ba. Wato akwai labarin nan da Babban Bankin Duniya yake bayyana cewa duk da gyaran tattalin arziki da gwamnatin shugaban kasa Bola Tinubu take ikirarin tana yi, akwai batun da ya shafi akalla mutane miliyan 139 ne suke cikin kangin talauci da matsananciyar rayuwa. Sai kuma da Majalisar Dattawan Najeriya take bayyana cewa rahoton da ya fito daga Amurka na cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista Kisan kiyashi a Najeriya ba gaskiya ne ba.
kisan kiyashi.
Sai kuma labarin da yake ta matsa hazo, wato batun murabus din ministan fasaha da kimiyyar Najeriya Wato Geoffrey Naji.
akan takardun bogi.
Sai labari na uku wanda ya fito daga hukumar shirya jarabawa ta Najeriya, inda ta bayyana cewa ta samu ɗalibai guda 176 waɗanda shekarunsu ba su kai su shiga jami'a ba. Labari na gaba shi ma dai wanda ya fito da abin da ya shafi jami'o'in, inda gwamnatin tarayyar Najeriya take roƙon jami'o'in da kada su tsunduma yajin aikin da suke ikirarin za su koma cikinsa, su zo a sake zama a teburin sulhu. Bara mu fara da labarin da ya fito daga Bankin Duniya na cewa 'yan Najeriya mutum miliyan 139 suna cikin ƙangin talauci da wahala da matsanancin hali a Najeriya. Ban sanya kake wa wannan rahoto kallo ba, duk da cewa kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu tana ikirarin cewa tana farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya.
To, a'udhu billahi samiyul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama idan ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Malam Gaddafi, in ka kalli alƙaluma da a koyaushe Bankin Duniya ke saki, akwai abin takaici, akwai abin ɗaura kai, wani lokacin ma akwai abin haushi. Musamman mu ɗauki cewa ana ƙididdigar Najeriya kusan mutum miliyan 240. To in an ce miliyan 139, saba a ce miliyan 140 suna cikin kangi na talauci, to waye ga Bankin Duniya cewa mutum miliyan 100 a Najeriya su ba su cikin fargaba talauci? A ina alƙalma ake samun su ne? Wato na farko kenan. Na biyu, wannan kullum yana ƙara fitowa fili cewa dukkan matsalolin Najeriya shuka su ake a United Nation da Bankin Duniya da Bankin Bada Lamuni na Duniya, domin cin bashin ma an mai da shi na dole ne, dole ka karɓa.
Kamar ya dole, ba ra'ayi ba ne?
Ba ra'ayi ba ne. To ai idan ba a karɓa bashi gurin su, su suka tara, tunda misali arziki na ɗanyen man fetur, iska gas, wannan kyakkyawan yanayin ma na rani wata 6, a damuna wata 6, duk irin wannan abubuwan na albarka Na hasken rana, kuma ƙasar noma da kiwo duk ba su da shi.
hasken rana.
To daga tunda sun riga sun tatsi dukiyoyin ƙasashen Afirka shekara 50, 70, 100 da ta gabata, to wannan kuɗin da suka tara ne suke juyawa.
Domin su ci gaba da in ana ranting ɗin tattalin arziki, still da su na ɗaya ne, su na biyu ne, su na uku ne, su ne top 10, su ne top 20. Ai gama G20 banda Afirka ta Kudu, a Afirka ma gaba ɗaya ƙasa 54, Afirka ta Kudu ce kaɗai ƙasa da take cikin G20. Wato duk wani tsari na G7 da yana G8 ya zo G20, za ga duka wannan ƙasashen ne suka tsiyata iyayenmu da kakanninmu, suka kwashe albarkatun ƙasar mu. Suke ma Bankin Duniya da aka tara jari kashi 85 cikin 100 na jarin da ke Bankin Duniya ko Bankin Ba da Lamuni na Duniya, duka kuɗaɗen su ne. Sau da kaji ya fa'iza maka ta gaskiya shine, kin ga wannan kashi 15 da kake da shi a can, shi ake dawo maka da shi a matsayin bashi. Wato dai kawai kangin bauta ne ya canja. Irin da iyayen mu da kakannin mu ana kwashe saka a cikin jiragen ruwa, wasu su mutu a jirgin ruwa, a tura su haka cikin teku kifi su cinye ko namun da wasu kuma in sun kai can da duka da kaskanci da wulakanci, haka aka yi kakanninmu. To yanzu kuma an zo an kawo maka harkokin technology din na zamani, wanda kullum in ka samu 50,000, kana samun 50,000 misali a wata, ba wani Najeriya da bai iya amfani da katin waya da data da ta kai ta 10,000 alal akalli a wata. Shine mafi kankanta kenan. To kaga dai ƙarshe bautar da ake yi, wato duk wannan hanyoyin da ake yi kuma ba su a gane, domin yanzu sun saka da matsala, to zaka tafi yaran matsalar ka ne, kana gama da zai ce a'a, ai kana da matsalar tattalin arziki, kana da matsalar tsaro, kana da matsalar lafiya, hukumar lafiya ta duniya ta ce kaza, hukumar ilimi ta duniya ta ce ka kai kasafin kuɗin ka kashi 31 ko kashi 35 cikin 100 na kasafin kuɗin ka. Wannan zai nuna alamun cewa kana kula da ilimi. Wato ina so in ga maka shine an sassarƙe mu ne ta gabas, ta baya, ta gaba, ta ko ina dinmu. So da haka ba a san mu numfasa ne. Amma ga ta gaskiya shine babu wani alƙalima zahiri da ka amfani da su ka ce talauci a Najeriya bai kai kashi 80 ba, domin kashi 80 ɗin Najeriya shine miliyan 200, tunda mun kai kusan kwata miliyan, kwata biliyan, tunda Najeriya tana cikin ƙasashe guda shida mafi yawan ɗan adam a duniya. To in ka ce mana miliyan 250, to talaucin Najeriya ya kai miliyan 200. Da wahala maka samu mutum miliyan 50 ɗin da ko bai fita kasuwa ba misali, yana da tabbaci a wata guda abin da ya tara ko yake ci ba zai kare ba ko shekara guda. Saboda haka babban abin alƙalman shine, tashin hankalin shine, gaskiya ne akwai talauci a Najeriya, amma wanda muke da hujjoji da yaƙini, su Bankin Duniya da Bankin Bada na Duniya su suke kakaba Najeriya takunkumi.
Idan a tallafin idan muka kalla wannan lamari ɗalaji, a cikin wannan sati bayan hutun da majalisar dattawa ta je ta hutu, dawowar da ta yi, akwai rahotannin da suke bayyana shugaban majalisa, wato Godswill Akpabio, ya yi kira irin wannan makamancin, inda yake bayyana cewa akwai talauci da tsanan matsanancin rayuwa a yankunan karkara, musamman a arewacin Najeriya, a arewa maso yamma ma, yankunan da suke da fama da matsaloli irin na tsaro, wanda akalla an yi kiyasin mutane miliyan 30 ne suke cikin irin wannan kangin matsanancin.
suke cewa Gaddafi, Akpabio yaudarar mutane suke yi, wasan kwaikwayo ne da acting. Kamar kaga da yan sa'alin nufi su da Sani Danja, yan Kannywood ko yan Nollywood, to sun fi tabbas, sun fi kamala, sun fi zama mutane na ƙwarai a Najeriya fiye da shugaban Najeriya. Shi Godswill Akpabio shine ke jagorantar mutum na uku mafi ƙarfin faɗa a Najeriya. Kasafin kuɗin Najeriya aka guda biyu a gaban shi, bai faɗi cewa miliyan 30 ko miliyan 60 aka raba talauci a arewa ba. Bai kamata ta Najeriya ya raba mutum miliyan 30 ko mutum miliyan 60 da kangin baba a arewa ba. Sun raba mutum miliyan 1 da talauci? Hajiya Fa'iza, sun raba? Ba daman ne kasafin kuɗin. A'a, ana faɗa dai a gidajen jaridu da gidajen TV. Yanzu ba gidajen jaridu da gidajen TV mutane ba sa kalla, saboda gani suke ba kamar yan abiyari ne a shaki da kawai yan korinsu ne, saboda yadda suka lalace, wadda asibiti a garinsu in ka je za ga duk wannan manyan sanatocin ko ministocin, sai kai mamaki ga in ka ga makarantar firamare ko sakandare a ƙauyen, sai ka ce a wai minista wani a nan ya karatu misali, da anan din sai karatu, ba su inganta ba. Asibitin da ke mahaifarsu ba su inganta ba. Ba su da wani investin wani kamfani ko da zai je biredi ko ya fiya wuta a ce ga mutum 200 300 suna samun aikin yi. In ka je arewa, an talauta mutane ta kowace fuska. Arzikin Najeriya da ake rabawa duk shekara, a ce an raba tiriliyan 50 da wani abu a yi kasafin kuɗi da shi, kai tsaye kashi 15 ma ko kashi 20 baya zuwa ga na ƙasa. Titunan mu na shekara 50 su ɗin ne dai. Abin da muke amfani shi a gona shine taki, komai da babu ne canja.
Idan har za mu kalla wannan rahotanni, idan har za mu kalla wannan rahotanni masu kamanceceniya da juna, da na Bankin Duniya da wanda majalisar dattawa ta Najeriya ta fitar bayan ta je hutu.
Dama tana aiki.
Tana aiki mana.
Tana aiki. Idan muka kalla lamarin, idan muka haɗa labaran, to yaya kake kallon irin tafiyar da gwamnatin take na bayyana cewa tana ta lallaba tare da tattalin Bunƙasa tattalin Bunƙasa tattalin arzikin Najeriya.
To albishirinka.
Menene makomar shi tattalin arziki da kuma 'yan Najeriya?
Tattalin arziki kala biyu ne, kuma Najeriya ce kaɗai ƙasa a duniya da tana da arziki, mutanen ta matalauta. Ka je kai Google, kai browsing, duk mai kallon mu a TV ne je browsing. Ita Najeriya tana cikin ƙasashe masu arziki a duniya. Duk wani bature ko balarabe ko wani mutum a duniya na san Najeriya ya kasuwanci, saboda Allah ya sa ta Najeriya ta cikin kasuwannin duniya.
Idan Najeriya tana da arziki, me yasa mazaunan cikin ta suke a talauci?
Yawa, ka iya tambaya. Ai arziki ne Allah ya ma 'yan ƙasar, shine aka yi handling din shi ga shugabanni. To shugabanni, abin da ke faka shine ayyukan da ake yi domin a raya tattalin arzikin Najeriya. Misali, a ce ana misali ma'aikaci a Najeriya, ai ma'aikaci a Najeriya kai kusan miliyan 30 ɗin ko miliyan 40, amma abin da ke karɓar albashi zai ce ƙoshi transport kaɗai na kwana 30. Albashin da ke aiki mafi minimum wacce a Najeriya bai kai ka je aiki kwana 30 ba, misali ba nake baka. To kaga wannan kaɗai gurgun tattalin arzikin Najeriya ne. Sannan na biyu, 'yan kasuwa cikin gida, masu kamfanin biredi, masu kamfanin fiya wata, ana tallafa musu? Ba a tallafawa, amma ana ware kuɗin duk shekara cewa ƙananan masana'antu za a bunƙasa musu sana'o'insu, duka a gidajen TV ne da gidajen rediyo. Ni na so ku fahimta, Gaddafi, arzikin da Allah ya wa Najeriya da ake tallafawa al'umma ne ya janye, ya zama daga su sai 'ya'yansu sai 'yan korin sai matansu. Da Allah ya sa arzikin Allah ya wa Najeriya za a ware kasafin kuɗi na gaskiya, a kashe kuɗin gaskiya, a shekara 3 sai ka lalata talaka ka rasa, sai ka lalata ka rasa a shekara 3 ba, ba shekara 4 ba.
Yanzu shi me matsayin wancan report din?
To report din gaskiya ne, amma su da suke da alaka da canja abin ne suke ƙara shuka abin. Misali, kai ne mutumin da ka dafa abinci sai wani ke jin yunwa, ai kaga da yanzu kawai bashi abinci zaka yi ci, sai ka zo kana da labari a gari cewa wani fa yunwa yake ji, bayan kuma abinci shi na hannunka. Da Bankin Duniya da su gudu a Fabio, tattalin arzikin Najeriya nake a hannunsa fa, kamar lissafi na. So da aka to su da sai da alƙalman cewa an tsiyace, an tsiyace, su ne masu canzawa daga tsiyar zuwa arziki, daga talauci na fatara zuwa wadatar da al'umma da kayan more rayuwa na kowane ɓangare. Ni baka misalai. So da aka to su da suke cewa akwai abu kaza din, to ai su ne masu maganin abu kaza din. Ya mutumin da bai baka abinci ba kuma ya faɗa a gari cewa yunwa kake ji, bayan kuma abincin kana hannun shi?
Na'am, to Allah ya sauke To Allah ya sauke.
da Ko kuma ta Fa'iza.
Ina ga mu je ga wato jarida na gaba, mu je ga wani labari da shi ma yake ta ya maimaita kanshi a jaridu daban-daban na cewa ana yi ma kristocin ƙasar nan kisan kiyashi.
A ina?
Ƙasa aka faɗi, ba a faɗi a aini, aka ce a ƙasar baki ɗaya ana yi ma kiristoci.
Wato cikin rashin sa'ar da muka yi, kafafen yaɗa labarai na ƙasashen duniya ko na 'yan Najeriya ko kuma wakilan irin wakilan kafafen labarai na ƙasashen duniya, cikin rashin sa'ar da muka shine an sayi kwakwalwarsu, an sayi tunaninsu, an sayi iliminsu.
Ba duka ba, wasu kenan.
Ba duka ba.
Mafi yawa. Kin san dalili? Abin da ake faɗa kenan. Na tabbata in mutum ya rantse a nan ba zai kafara ba cewa idan mutum 100 aka kashe a wata ɗaya a Najeriya, 80 musulmai ne. To a ina musulmi ke?
A naka
To ai alƙalman su ne a hannun ba.
Ai duk wani abu da kaga ya fito, dan Alhaji, kila an yi bincike ne gane haka.
Babu, babu, babu. Rufa kura ake da fata akuya. Wannan ƙasashen suke shuka mana sharri, suke hada fada kullum. In manyan malaman addini na ɓangaren sun je su zuga su cewa ya kuna da yawa a Najeriya ana danne ku. Tunda misali yanzu ana ganin shugaban kasa musulmi ne, wato an shuka mana matsala addini ne da rigingimu domin a ja mu baya. Saboda in babu matsalar faɗan addini a Najeriya ko faɗan kabilanci a Najeriya, to ana mu ci gaba. Yadda ake da ilimi da hazaka da bawa da Allah ya waɗan Najeriya, ai da babu wannan shuka illolin da ake shuka wa Najeriya, ai za mu yi nisan, ai za mu kawo su ma
Amma kuma a matsayinka na Malam Bahaushe, ina ga Malam Bahaushe ya ce idan ba rami, me ya kawo rami?
To wannan ramin babu ramin su suka kawo maganar ramin, su suka kawo ramin. Gaddafi, a ina ne? Ban san wani gari a arewacin Najeriya da al'ummar musulmai suka haɗu suka tara kiristoci a mota suka banka musu wuta ba ko suka kashe su. Amma a Najeriya, ba na son magana addini saboda ni na tsani, ko kuma in ce irin tunani na ya kai matsayin da ba a yaudara ta da magana addini ko kabilanci. Amma na sani a Najeriya, kuma jaridun Najeriya nan anan aka karanta a gidan TV, abinda zan faɗa ba ra'ayina bane, cewa yan Zaria ko yan Kano, akwai yan Zaria sun je Plateau, daga tambayar hanya ta ɓace musu, duka gawawwaki ne. Wannan shine realitin Kirista sun kashe musulmai. Reality na biyu, akwai yan jihar Kano sun dawo daga farauta daga Port Harcourt zuwa Kano, aka tara motar su kawai aka ce yan Boko Haram ne ko yan kidnapping ne. Lalon mafarauta ne fa, sun je harkar farauta da daji sun dawo.
Shi ma wancan rahoton shi ma ai rahoton ƙaryatawa ya, saboda rahoton ya fito daga Majalisar Dattawa ta Amurka ne cewa ana yi wa mabiya addinin Kiristanci
Saboda haka alƙaluman
Kiristanci
Kisan kiyashi a Najeriya.
To kuma gwamnati
Majalisar Najeriya sai ta
Ta barranta ma kanta da wannan rahoto.
Wallahi ba ka buƙatar karyatawa. Mutum ba ka buƙatar karyatawa, Faiza.
Ai ta barranta kanta ma da magana.
Ba ma sun barranta ba ko sun karyata. Mutum ne sai ce jiya ganki a banki, misali ke manajan banki sai a FCMB ko a First Bank, ke manajan bankin ce, sai ki ce kake da ya cewa ya ganki a gidan rediyo ko gidan talabijin da ke gani, haka ne?
Haka ne.
Sai ya ganki a banki kina manaja, har ma ya tura miki kuɗi a kin buɗe mai account kaza kaza, ba yake ce ƙarya yake yi ba. Wato a jingina Najeriya cewa ɓangaren musulmai suna kashe kiristoci kisan kiyashi har mutum 100,000, har ma wannan sanatan yake cewa America mutanen da aka kashe
Kana ganin kamar ana neman a haɗa rigima ne na addini.
da ma suna Haɗawar wanda ake zama suka haɗa ta. Na daɗe na faɗa gidan tibin nan, wanda ake yanzu ɗin ma su suka haɗa ta, suke manajin ɗinta.
Babu tabbacin haka.
To ya ba ta makam, a ina ke gina makaman ne? Tambaya duk muna aiko jarida ne.
Daga ana haɗa makamai daga gurare da dama.
Yawwa, har ne ina ka faɗa makamai?
Kowace ƙasa a duniya tana haɗawa.
Wannan makaman Yawwa, wannan makaman da ake ganin su tashi 20, tashi 40 mai jigila ɗin nan, na tabbata ba Najeriya ake suke sayen su ba, domin kamfanin da ke na Najeriya mallakin gwamnati yake a hannun gwamnati yake.
Amma 'yan Najeriya ne ke siyan su ai.
Ai ina so ki fahimta.
Kaga dai sun kera makamai ba yana nufin laifi bane ba.
Ai, an an kama duk alaƙar da hanyoyin da ke alaƙa da ƙasashen waje, irin ƙasashen Niger, Burkina Faso, Mali ina har kika shiga Algeria, har kika shiga ƙasashen Turai, ko ta Morocco ko ta Algeria ko ta Libya. Libya ai kin ga zaka shiga Morocco, zaka shiga Spain, Algeria kuma zaka shiga Faransa. To duk wani ƙasashen za ga ƙungiyoyin ta'addanci da ke alaka ake alaƙa su da Najeriya, ta nan suke samu makamansu. Wato ina so in gaya muku ne, waɗannan mutanen Allah ne kullum ke tattauna asiri, amma masu hankali kaɗai da basira da kishin ƙasa suke ganewa, amma ba ne su ga daɗi suke ji. Amma na tabbata ba a kashe Kirista 1000 a Najeriya dan addini ba. Kuma ka sani a jihar Benue ma an kashe mutane.
Na gaba, bara mu je ga labari na gaba, duba da yanayi irin na lokaci.
Musulmi ake kashewa.
Wato akwai labarin da ya fito a cikin wannan sati kenan yake ta yamutsa hazo, wato labarin da yake na murabus din
shugaban hukumar zaɓe,
ministan fasaha da kimiyya na Najeriya, wato kimiyya da fasaha na Najeriya, Geoffrey Nnaji, inda gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta karɓi murabus ɗinsa ne domin tabbatar da kare mutunci da kiman Najeriya, inda a gefe guda ma kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci da a yi bincike na musamman da yin garan bawul, musamman waɗanda suka kasance mambobi a kwamitin amintattun Najeriya, wajen ganin cewa a ciki ba a yin cushe da kunshe a cikin lamarin.
Gaddafi, kullum sai mun yi gaba ku dawo da mu baya. Me yasa aka ba shi minista? Yanzu shi Bola Tinubu zai kalli duniya ce kenan a cikin ministocinsa akwai wani ba a tantance tantancewa. Me yasa ake tura wanda aka yi appointment zuwa ofishin DSS? Ai dan a gan shi daga shi har hanjin shi ne ai. Wannan ba abin kunya da ya wuce wannan. Kakka manta fa Kemi Adeosun, tsohon ministan kuɗi.
Kemi Adeosun.
Eh, ta zamanin Muhammadu Buhari. Ai ita ma bai rabiya ce daga jihar Lagos ne ko Ogun. Ita ma ƙarshe wannan maganar da aka bincika ya kai ƙarshen rasa kujerarta, har a gano wani digiri dan kwatano wanda aka ce kuɗi ake saya ake badawa. Misali fa nake baku. Wata wannan yana cewa kenan gaba ɗaya shugabanci ba mu shirya ba. In dai har President Bola Tinubu zai baka takard minista na kimiyya da fasaha, tsarin da yayi inganci a Najeriya shi kenan mutum daga cikin matsala. Kimiyya da fasaha nan ba da ita ake MTN, da ita ake Glo, da ita ake Etisalat, da ita ake wayoyin nan na hannu da muke da su a hannu. Duk wannan abin da ake kallo a TV ko a rediyo ake sauraron mu, da babu kimiyya da fasaha ba za a gan mu ba, ba za a ji mu ba.
Wannan haka yake.
Ina fatan kuna fahimta na. To har wanda za a ba amanar ya riƙe wannan gurin a Najeriya, shi ma bai da sahihanci. Kaga wannan ba ce maka ba mu shirya tunkarar matsaloli a Najeriya ba, ba yan ga maka ba. Kawai alamomi sun bayyana cewa shugabanninmu kawai sun zo ne a kira shugaba, amma abin da ake nema gurin shugaba na ya riƙe amanar ƙasa, na ya gaskiya, na ya adalci, na fatan ka fahimce ni, na ya hukunci in an saba. To kashi 100 in shine kwalitin shugaba, to ba mu da shugabanni masu kashi 10.
To Allah ya
90 kawai suna ne na shugabanni.
Idan muka
Idan muka ina ga mu duba wannan labarin ko Gaddafi na roƙon da gwamnati take yi ma hukumar wato ASUU cewa kada su tsunduma, ƙungiyar Malamai kenan, kada su tsunduma yajin aiki ne da suke wato zancen cewa za su
ƙungiyar malaman jami'o'i.
Za su aiwatar.
A Najeriya in ka ji an ce ASUU, kawai za ka ji batu ne
To ai kai
na yajin aiki, wanda kuma kowa ba gwamnati kaɗai yake tada mu hankali ba, da ɗaliban da iyayen ɗalibai baki ɗaya hankali ya fara tashi.
ina ake magana Yajin aiki wanda Najeriya? Tambaye ki nake, a ina ne?
Da nan me yasa ba su kawo a ƙasar Ghana ta yajin aiki ba, ko a ƙasar Ivory Coast, ko a ƙasar Egypt, ko a Kenya?
A wannan ai labaran gida Najeriya muke kawo.
Ai su ma in za ta fi yajin aiki irin wannan na jami'o'i, ko a America da ya kaji labari, a Najeriya me yasa baka gani ba? Ai in ka ji shiru alheri ne. Ai shiru an ce misali shiru ana fassara shi ne da in ka ji shiru ai lafiya lau. Misali da an samu matsala za ka ji ƙara. Wato ina so in gaya muku, da an ɗauki adalci da daidaito, me kawo yajin aiki a ASUU? Misali ƙungiyar malaman jami'o'i, me kawo yajin aikin? Har yanzu fa lecturer ne da ke nan, ina ganin interview da profesoshi da yawa kuma kuna yi cewa professor mota haidi a bashi aro, misali a riƙa cire kuɗi bashi, ba zai sayi mota ba. Gida a Abuja ba zai iya kama haya ba, ya tafi Kaduna Road ko ya tafi irin Sabon Wuse can dai gefe gefe ƙauyakun Abuja, sannan zai iya zauna. Ba wata unguwa a cikin birnin Abuja da professor yake da albashin da allowance ɗin da zai iya zaunawa na shekara ɗaya. Ana magana yanzu gida ƙarami two bedroom plan miliyan 5 ne, miliyan 7, har miliyan 10, ke har akwai na miliyan 15 biyar ma. Bridget, ina professor miliyan 15 a shekara? Sannan kuma ta haya gida ce, ba magana abincin da za a ci ba, ba magana kuɗin lafiya ba, kuɗin asibiti ko kuɗin makaranta. Wato ina so ku fahimta, kullum muna gaya muku cewa cikin rashin adalcin da aka yi da rashin sa a Najeriya, baiwa mutane da ba san shugabanci shugabanci ba. Ina fatan kin fahimci na, Hajiya Fa'iza. To kina ajiye da an baki almakashi na tiyata, zaki iya?
Ba, ai ba aiki na ba ne.
To misali shi mai tiyata din sai aka kai aka gyara mota, injiniya zai iya?
Ba aikin shi ba ne.
To duk shugaban da ke gani ba aikin su ba ne. Ba san komai ba.
Ba duka ba kenan, sai dai
Kashi 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 shugaban Najeriya.
Ba baka tunanin 80 yayi yawa?
90 ma ɗan 10 suke ma masu kyau. To 10 ina suke?
Menene dalilin da ya saka bayyana haka?
Ga shafi an kashe jami'o'in mu gaba ki ɗaya murus. In ga makaranta fa tana dan motsa fa, private ce. Wato har ma Najeriya ya da cewa asibiti in ya je na gwamnati sai a bata kada ce je kan waje ka sai magani. Duk ba jin kunya, duk sani. Kuma me yasa ba za mu yaki wannan abin ba? Za ka je asibiti a garin ku, likita ya duba ka, amma ba magani a asibitin. Kila ba ka asibitin ba likitan bai zo ba, sai an kiran shi a waya ko an jiran shi ko kuma ya ta faɗa. Wato mun ɗauki hannun dama ne, abubuwan alheri na hannun dama mun ba wa hannun hagu, ba zai iya yi ba. Akwai abin da hannun dama za ka yi shi, akwai abin da hannun hagu za ka yi shi.
Yaya an ɗauki alheri a hannun dama an kai hagu?
Yawwa, shugabanci ana son mutane na kirki, mutane masu kishin ƙasa, masu tsoron Allah, masu gaskiya, masu adalci da san a ceto al'umma. To aka jingina su gefe guda saboda ba su da kuɗi, ba su iya magana ba, ba su iya kaza, ba su iya kaza, ba su da tactics na yaudara, ba su da pretending. To duk mutane da suka tara kuɗi, ko yan fashi da makami ne, ko barayi ne, ko suka ciwo bashin banki, su muke zaɓa a shugabanni. Shine hannun hagu. Maimakon a ce ba za ka zama shugaba ba sai an duba tarihin ka.
Bara mu je labari makamancin wannan.
Yanzu wannan ministan na kimiyya da fasaha da an duba tarihin shi, ya yi tumboki za ba shi minista?
Bari mu je ga labari makamancin wannan.
To me yasa ba duba
Idan muka kalla a labari makamanci irin wannan, hukumar shirya jarabawa ta shiga jami'a wato JAMB ta samu akalla ɗalibai 176 waɗanda shekarunsu ba su kai su shiga jami'a ba.
Jami'a ba, na'am.
Duk kuwa da cewa idan muka kala watanni 5 da suka gabata a baya, ministan ilimi Tunji Alausa ya yi an yi zama tare da tabbatar da cewa an rage shekarun shiga jami'o'i zuwa shekaru 16. Idan ɗalibi ya kai shekaru 16, ya samu damar da zai iya shiga jami'a a Nigeria. Saboda an ba da maimakon shekaru 18 na baya, saboda an ba da dalilai da suka shafi kamar za ka samu akwai yaran da suke da fikira da basirar da suna matakin sakandare amma sun cancanci su je su jami'a.
Sabanin shekaru 18 da yake doka.
To
Kuma yanzu ma yaran na gama makaranta da wuri.
Ana samun zaka ga yaro dan shekara 16 ma ya gama sakandare din a halin da ake ciki yanzu. To jami'o'i, hukumar shirya wannan jarabawa ta jami'o'i wato JAMB kenan, ta bankaɗo ɗalibai 176 waɗanda shekarunsu ba su kai ga jami'a ba. Yaya kake kallon makomar?
Ba su kai 16 ba ko ba su kai 18
Ba su kai 16 ba.
Ba su kai 18 ba.
Shekaru 16 ba. Da shekaru 16 ne yanzu ai aka rage.
Ok, Na'am.
A matsayin yanzu shekara 16, in ɗalibi ya kai shekara 16 ya cancance je shi jami'a.
15 ko
To samu waɗanda ba su kai 16
sha shidan ba ma.
To ai babban inda zaka gane cewa raunin mu ya kai rauni kenan. Shi yanzu yaron da zai je zana JAMB ɗin da zai shiga jami'a kuma da ke share fagen shiga, kaga tun anan ma kaga kenan ba a da wato wani abu ba ya fito ba. Yaron da bai shekara 16 ba ko mahaifin shi, in dokoki muna bibiyar su yanzu fa, dokar ma ta 16, 18 wani bai san da ba. Wato babu awareness, ba a wayar da kan al'umma cewa wannan abun ga yadda yake.
Wayar da kai.
Sai abu ya faru na matsala saka zama cewa ai an saba ka'ida, an saba doka. Me yasa ba a sanar da al'umma? Yanzu da a ce duk kowace sakandare ana sanarwa cewa diyar da mai shekara 16 ba, tunda ba kawo takardun haihuwa shekara 16 ba, Ba zai shiga, ba zai zana wannan jarabawa ba, ai ba za a kama su ba. Wannan aka kama kenan. To misali in wanda da ba a kama ba fa, kaga dan shekara 14, 15 zai shiga jami'a, kaga ba karatu zai yi ba, domin abin da za a karanta daban, abin da kwakwalwar kuma take tafiya daban. Wato sai mun gane cewa har yanzu mu ba mu shirya ba ne, ba mu shirya ba Gaddafi. Muna neman irin a ce hanyoyi sun inganta, muna neman inganta asibitoci, muna neman ingancin train station din da ake na jiragen kasa, muna neman komai na ci gaba, amma hanyar da mu samu shugaba mai kyau ba mu bi ta ba. Ai ne ba za ka tafi Kano, Gaddafi, sai ka bi hanyar Lakwaja da idan ta ka da Allah, hanyar kuma Kano sai ka tafi Gwarinpa, je Kubwa, ka je Zuba, ka tafi Kaduna misali. To sai ka ko ka bi ta Yanya ko ka bi ta Gwagwalada, za ka je Kano.
A cikin shirin namu.
So mu al'umma ne muke da alhaki.
Dauki hankalin su. A to masu kallon mu, lokaci yayi da za ku shigo don ku bayyana mana ra'ayoyinku tare da bayyana mana labaran da suka fi jan hankulanku a wannan safiya. Kun dai ji sharshi daga bakin mai sharshi da fashin baki a yau a wannan safiya, wato Honorable Sunusi Mustapha da Alhaji da muka kasance da shi. Ku dakace mu, za mu dawo gare ku. To su kallon mu, barkamu da dawowa a zangon mu na uku, wato ɓangare na muke ba ku dama ku shigo domin ku bayyana mana labaran da suka ja hankulanku. Mun tafi ɗalaji yana batu akan maudu'inmu na ƙarshe, amma dai ga masu kira suna ta bara mu je gare su kai tsaye.
Masu kira ai sun kasa haƙuri Sai dai mu je gare su.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka da safiya.
Barka da Malam Gaddafi da Malama Fa'iza da Sunusi da Alhaji, na muku barka da safiya.
Barka da safiya. Muna tare da waye?
Dan Hausa ne.
Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar da Kwando.
To da Hausa, barka da shigowa shirin namu a wannan safiya. Wani labari ya ja hankalinka?
A labarin da ya ja hankali na duk da na majalisar da ta yi magana cewa dan majalisar da ya magana ana ma kiristoci kisan kiyashi.
An karyata lamarin ne, an barranta kai.
Gwamnati da majalisar ƙasar da sun barranta kansu da sun ce ba su yarda da wannan labarin ba.
Ai ita majalisar tamu ai don ba ta tsoron Allah, don ba Allah ne gabanta ba, don da Allah ne gabanta bai kamata ta musanta ba. Abin da ya kamata sai ta gyara lamarin, ta ce a'a, arewacin Najeriya dai ana masu kisan kiyashi, ba a ware musulmi ba, ba a ware kirista ba. To kaga waɗanda mutanen da shi wanga rahoton ya hito akan cewa arewacin Najeriya ana ma mutane kisan kiyashi, to da sun tsaya sun ɗauki mataki, don suna tsoron su saɓanin Allah, suna tunanin kamar abin da suke Allah bai ganin su. Don da Amerika yau kamar da ɗan majalisa ke magana da ya yi magana akan haka, to ina ganin da Allah ya kawo mana ƙarshen wahalar da muke a cikinta. Amma ware wani abu da wani addini da suka yi daban, to wannan ba gaskiya ba ne. Amma Amerika yan suna jin mu tausaya muna su ce arewacin Najeriya ana kisan kiyashi, to wannan gaskiya ne, ba a ware kowa ba. Sai maganar su da Alhaji yake tambaya wai ashe majalisa ma tana aiki? Ashe ba idan an majalisa ba ta aiki, kaga ashe shi yasa shugaban kasa Tinubu yake mana tukin da ya ga dama, yake mana tukin gangaci, tukin da in ma ka jaye a kabre ka, in ma ko da ba ka bisa hanya ana iya mika kafa a same ka a ture ka. Shi yasa Tinubu ke mana wanga mulki na ganganci, saboda mulkin shi ai ka sani ko da ba shi ne can wancan jiha ba shi ne ba, ya je da mutane ke koka a matsayin shi na mai tausayi, tunda su waɗanda gwamnoni ba su jin tsoron kowa, kuma shi ya sani tun daga gare shi suka fara, tunda sun nuna ba ko shi kan shi bai isa ba, sun nuna cewa kotun koli bata isa ba. Wanda aka yaka to wani talaka ne zai kai murya a wurin gwamna, tunda ya ce a ba ƙananan hukumomi kuɗin su, sun nuna ba su yadda ba, kotun koli ta ce a bada. To ai sai ya tuna da cewa shi da suka musanta ma ina ta mu, to sai ya duba ya wani abu akan gwamnonin nan suna matsar da mu, duk abin da ya kamata ya ba su yana ba su, mu mun tabbata, amma wallahi tallahi suna matsar da al'umma. Daidai suke da yan bindigar ke ba matsalar da mu, wallahi tallahi yan bindigar da ke muna abin da suke mana ba ma su ke mana ba, gwamnonin da yan majalisar mu su ke samu.
To madalla Hausa.
To Allah ya sauke da wasa, bar mu ba wasu daman
Ya ce ana tukin kaza.
To Allah ya sauke.
Amin. Ya ce ana kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Aminu wa alaikum salam, barka da safiya.
Yawwa, barkanku da safiya, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Sai ka dan daga sautin ka, muryar ka ta ɗayan ƙasa.
An ɗaga sautin muryarka.
Abokiyar aikin ka, fatan alheri, fatan ta waye gari cikin ƙoshin lafiya. Kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To, barka da shigowa.
To yawa madalla Oga, ka ɗan ɗaga sautin muryarka.
To masha Allah, to ana sautin na fitowa a haka ko?
Eh, yanzu yayi.
To alhamdulillah, wata ni dai kira na ga gwamnatin tarayya ne akan shugabancin Ahmed Bola Tinubu. Musamman mu yankin mu na arewacin Najeriya, gaskiya ya shiga cikin wani halin hakula'in da cewar in dai har manyan mu suna kallo suka shigar da mu cikin wannan halin, gaskiya arewan ta ɗauko wargajewa ma gabaki ɗayanta. Farko akan Duk wani aikace-aikace da ake yi a ƙasar nan gabaki ɗayansa ya kamata a dakatar da shi, ko ma menene ake yi a ƙasar nan.
Wargajewa kuma?
Kai ko aikin hajjin ma da ake so a tafi ma za a iya dakatar da shi akan in dai za a kawo matsalar tsaro a Najeriya. Kare rayukan al'umma da dukiyoyinsa bai kai duk wannan aikace-aikacen da za a yi ba, ƙarshe kenan gabaki ɗaya. To amma menene zai sanya mu arewacin Najeriya kullum kwanan duniya sai kisan kai ake mana a jihohin mu na arewacin Najeriya? Muna da 'yan majalisa na tarayya, muna da 'yan majalisa na jihohi da na dattawa, amma duk sun zama aikin banza. Kullum kwanan duniya kisan mu ake yi. Waɗansu kisa kisan ma ba kwa jin ko a ku 'yan jarida ba kwa jin a kafafen watsa labarai irin wannan. Ya kamata gwamnati ta shawo kan wannan al'amuran da ke yi. Kuma sai magana ta biyu ga harkar noma, muna ƙara jin cewa shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya ƙara iyo da kayan abinci, ana so a karya arewacin Najeriya domin wannan lalacewan farashin amfanin gonan da muke noma. Na zo na sai taki ₦80,000, na saya ₦60,000, ₦45,000, amma na fishe ina sai da masara ₦18,000 ko ₦20,000. To babu shakka Bola Ahmed Tinubu su ke karya ainihin arewacin Najeriya, ga cewar maimakon a haɓaka ainihin noman a cikin gida, a ba su kuɗaɗe domin a haɓaka noman, amma an je ana shigo da amfanin gona. Duk wani mutumin da ya shuka amfanin gona a wannan shekarar, ba ma magana a ci riba ba, kuɗin kwata kwata kuɗin shi ma ya fito ma ba za su kuɗin ba su fitowa ba. In ba so ba so a ce amfanin gonan ko ina ya fi kowane tsada ba, amma in ana so a yi balansin man fetur ɗin da ke hannun gwamnati, menene dalilin da ba za a da shi, shi ma ba za a karya mashi farashi ba? In ka je shaguna irin namu.
To madalla Habu Oga, muna godiya da gudunmawarka.
Na'am, to Kaɗan ya haƙuri sakamakon akwai wasu da ke
A ba ma waɗansu dama su shigo.
Kwano da zaka buga a gidanka
son su shigo cikin shirin.
Shi ma yana kan bakan shi bai riƙe kuɗi ba. To ya ilahi, talaka ake so a karya a arewacin Najeriya. To ni da wanda nake kiran gwamnatin tarayya, in ba a zo an gyara wannan tsarin noman ba, to ga fili ga mai doki nan, mu ne dai.
To Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Aminu alaikum salam.
A dan dinga takaita magana saboda a ba wasu damar shigowa.
Yau barka da safiya.
Kaftin TV.
Barka da safiya.
Sunana Lawal Abubakar Bodinga.
To barka da shigowa Lawal Abubakar.
Bodinga Sokoto.
Zan ɗauki bayanin da ka jarida da ka bayani akan karewar farashin abinci Najeriya.
Ba mu tattauna wannan jarida ba.
Wanda aka bayani cewa shugaban ƙasa ya fito da abinci ƙasa-ƙasa ƙwarai.
A wace jarida kenan?
Wannan karewa abinci ba shugaba Ahmed Bola Tinubu ya karya shi ba.
Ba mu ɗauki wannan jarida ba, a wace jarida kenan ka samu wannan labarin?
Malam Lawal Abubakar.
Wanda abin da hujja ta shine lokacin da yana gwamna ya yi rubutu akan cewa duk wanda ya jaye tallafin abinci ya bi mata da miji su rabu, ya bi da olsa, ya bi da wacewar al'umma. Yau sai gashi ya jaye tallafin fetur, ya jaye tallafin fetur, abinci ya haɓaka. Wanda yake ni a zama na ɗan Sokoto State, dan Sokoto State a garinmu na an kai ni. So na gani mutum guda ya ba da 50,000, an ba shi kwano 10 na abinci, 5,000 5,000 kowane kwano. So kuma ya haɗu cewa ga kwano 10 na abinci ba zai yi mishi sati guda gida ne ba, don yana da ɗa 17. So kaga wanga karyewa abinci daga Allah ne. Sannan shi gwamnan kan abin nan, sarkin Kano yana bayanin cewa wannan kare farashin abinci bai daidai ba. Ni a wuri na.
Na'am, ina ga a wata jarida ya ga wannan labarin saboda mu ɗauke ta a jaridunmu na safiyar yau ba.
Ina ga duk wani labarin da yake tattaunawa a kansu babu wani labari da muka ɗauke shi a wannan safiya kenan. Oga Habu Mai Kanti ya yi batu akan wani abu da ya shafi farashin abinci da sauransu. A cikin labarai ina ga jaridar The Guardian ta wallafa wani labari da ke bayyana cewa ministan harkokin noman Najeriya ya bayyana cewa Najeriya ba ta taɓa fuskantar koma bayan fitar da abin da aka noma ba irin wannan shekarar ta 2025.
Ga kuma hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta. To ban san ya kake wa wannan lamari kallo ba.
To gaskiya abinda Habu Mai Kantin Sauƙi ya faɗa na garin Dabai da ke ƙaramar kuma Ɗanja a jihar Katsina gaskiya ne. Babban abin da shi ne, kamar yadda ya faɗa, ya kamata harkar zubar da jinin nan ta zama ita ce abu ɗaya da duka za mu haɗa hankalinmu, mu haɗa basiranmu da tunaninmu cewa sai an magance ta. Domin ko mu a musulunci malamai suna faɗa cewa ran mumini guda ɗaya ya ma fi Ka'aba da abin da ke cikinta, ba ma aikin hajjin ba, Ka'aba kanta. So da haka to amma mu mun ɗauki ran mumini daraja. Wato ina daɗe ina gaya mana wannan harkokin, kamar yadda Abu Mai Kantin Sauƙi ya faɗa, a dakatar da kowane irin abu a Najeriya sai an ci to Najeriya ta zauna lafiya. Ba za a taɓa samun cigaba sai an samu zaman lafiya.
Hafsan hafsoshin tsaron Najeriya a cikin labarai ma ya bayyana cewa a shi wannan shekara kaɗai ta 2025 da muke ciki, gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe dala biliyan 10 a iya arewacin Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci da tsaro. Ina ga bara mu iya ganin ko a yaba masa cewa
To Gaddafi, inda dai cewa yayi rundunar sojan Najeriya ta yi kuskure ko ta yi ganganci, ban san wanda mutane su kalla ba a matsayin ta yi bombing din mutane a Sokoto, ta yi bombing din mutane a jihar Kaduna, wannan kaga si reality ne. Amma dala biliyan, ba ma dala ba, naira biliyan 10 to suwa aka ba jami'an tsaron da yunwa suke fama da ita.
Dala
Duk wani ka kira shi ka sami abinci sai ma godiya. In ka sami abinci sati guda an yi rinka ya sare maka. Su da an basu da yunwa na farko kenan. Na biyu, ba wata bindiga sabuwa a hannunsu. Ai jami'an mu ne, kannan mu ne, yayyan mu ne, yan uwan mu ne. Ba wani jami'in tsaro fa sabo wanda za a ce ba ɗan Najeriya ba ne. In bindiga hannun sabuwa ce za mu gani, in uniform ba an canza za a gani. Duk daga nan Abuja mun yi tafiya ta Niger har muka shiga birnin Kebbi, muka dawo ta Sokoto, Zamfara, muka dawo jihar Kaduna, har muka dawo Abuja. Wato mun yi wannan round din kusan kilomita 2000 ne muka kewaye muka dawo. Babban abin da aka takaici shine ba wani abu da aka sauya. Ko nan ne dai mafi major din matsalar tsaro, ko aka ci arewa maso yamma, ka ce Niger, ka ce Kebbi State, ka ce Sokoto, ka ce Zamfara, ko ta jihar Katsina. To duka jihohin nan guda biyar mun shige su jiya yau ne, ba wani abu sabo. Titunan nan tarkon mutuwa ne. In ma dan bindiga bai kashe ka ba, rami, babban rami akan titi ya halaka ka. In ma ka faɗa rami, babban rami bai halaka ka ba, in an je asibiti za a maka treatment, a yi maka allura da ta dace saboda kar cutar nan ta tetanus ta kama ka. Babu likitan, ba maganin, shi ma nan ƙarshe ka karasa mutuwa a asibiti. Wato ƙasar nan dai wata makabarta ce kawai ta halaka mutane. Domin ka ce
A to haka ne mana. A kira ta makabarta kuwa?
Halaka mutane ba. To me bambanci?
Akwai bambanci.
Misali, matsalar tsaro ta saka wasu suna nan sun tare hanya suna karɓar mutane ana ba su kuɗin fansa.
Idan ba su kuɗin fansa ba, wannan matsala ta tsaro akwai yankunan da ba ma su san ana yi ba.
A ai inda ake magana arewa maso yamma ainihin ake magana. Yanzu an ce ana kashe 100,000 a Najeriya, wata jiha ce? Wato labarin ƙarya baka buƙatar ƙarya tashi, amma labarin gaskiya yadda ya ce an kashe dala biliyan 10, a ina take? In dai ba shi ya kashe ba. In ya ce ni an ban dala biliyan 10 na san yadda na kashe ta, to shikenan. Amma rundunar tsaron sojan Najeriya da za a yi mata kayan aiki mana dala biliyan 10, ai da ma ba wanda da ta'addancin, domin inda yake shi nan a nan defense headquarter zai hangi dan ta'adda. In dan ta'adda mutum 1000 ne da makami, zai ga kowa daga nan gurin, za a tura makami ya clear ɗin gurin. In gaske ake yi, ai dala biliyan 10 ta fi ƙarfin barki ko wasa. Ko mai miliyan 10 yanzu yana kwance a gidan shi fa'iza, in ya ce wannan a kawo min shi, sai an kawo shi. Mai miliyan 10, ba dala biliyan 10 ba. Inda dala biliyan 10 kuma aka ta'addanci, kuma yana kan chief defense staff, yana kan kujerar, bai aje ba ko ba a cire shi ba. In wato shi su tunaninsu daban, na 'yan Najeriya daban. Kullum na ta faɗa na misali, kwakwalwarsu kamar suna saman bakwai ne. Mu kuma al'ummar ƙasa, mu talakawa al'ummar Najeriya na gari tantagariya, muna ƙasan bakwai. Duk abin da yake matsalar mu ba shine matsalar su ba. Mu magana muke ta abinci, asibiti, makaranta, hanyoyi, duk ba sa buƙatar shi. Su gidaje gare su a ko'ina, a duk wani birni da ya kai birni a duniya, ko hotel ne a sa hotel a duniya da ake a ciki. Jiragen sama nan duk nasu ne, na 'ya'yansu ne, na abokaninsu ne. Misali ba nake baka. Sannan duk abin da aka yi don amfanin ƙasa suke amfana da abin. Ba wani abu da talaka na ƙasa ke amfani da shi. Saboda haka dole su dinga faɗa cewa dala biliyan 10 aka ba ɓangaren tsaro a arewa, amma mu dai mun tabbata ba ga inda aka kashe ma dala miliyan 10 ba, ba dala biliyan 10 ba, dala biliyan 9 da miliyan 990, ba mu san inda aka kashe su ba.
To madalla, ina ga fa duba da yanayin lokaci dole da wanda ya zamu nan
naɗe tabarman shirin, na'am.
Sai dai ban sani ba ko akwai
A ina ga ai lokaci ya riga ya harare mu, na tabarman shirin kawai.
In dai ba mata aka ba wannan biliyan 10 ba.
A minti
Matan arewa su ne suke kwalliya, suke kaza, mazan arewa sun fita neman abinci.
A minti ɗaya.
To Allah ya
Wani kira za ka iya yi dangane da rufewa da zani?
To, na farko dai mu al'umma mu ci gaba da addu'a. Ba mu da ƙasa kamar Najeriya. Wannan ƙasar kuma ba wanda zai zo daga China ko daga sama ko daga Amurka, daga Saudi Arabia ya gyara mana ita. Mu dai matasa mu za mu haɗa hannu mu kori bara gurbin shugabanni. Yau in ban kore su muka kawo shugabanni na ƙwarai, na yi alkawari kuma na faɗa, shekara 3 sai an nemi wanda za a dan ta'adda a daji babu, sai an nemi makaranta mara kyau.
To muna fata
duk renovation ɗin makarantu da gyaran asibitoci da komai da komai, an samu shugaba mai kyau a Najeriya, shekara 3 ne. Saboda haka mutane mu cire duhun ƙwaƙwalwa. Wannan abin da ake haɗa rigingimu nan ke yi na kabilanci da addinanci shi ke kai Najeriya baya. Kamar saboda haka in muka zare wannan tunanin shine wane ne ya yi da Najeriya ƙasa ce ba kamata mu ba shi dama mu haɗa hannu ya ceto Najeriya, domin Najeriya nan ba mai ceton ta mu. Mu ne matasa za mu cire maganar karɓar kuɗi ko sayan motoci na kamfen na siyasa ko abubuwa da suka shafi bangar siyasa. Ina fatan ka fahimce ni. Dan da muka canza tunaninmu, yadda muke yin tunani, muka dawo cewa wane ne mafita Najeriya ko a ina yake, muka bashi Najeriya, to shine ran da za mu je mu kwanta mu bacci.
Na'am, to muna godiya sosai dan Alhaji da wannan gudunmuwar taka.
Gudunmuwa ta shiri na Hajiya Faiza, me za a rufe mana da shi?
Na'am, to sai mu ce Allah ya sa mu dace. Fatan da dan Alhaji ya mana, muna fatan Allah ya sa Najeriya ta zama haka wata rana, da ma fi yanda ma yake mana fata. To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin sharhin jaridunmu na safiyar yau Alhamis, sai kuma gobe safiyar Juma'a da misalin ƙarfe 9 ku tar Yusuf Shehu Lukoro ɗauke da shirin sharhin jaridu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu,
sai kuma Gaddafi Yusuf Sale da na jagoranci wannan shiri, muke muku fatan alkhairi tare da fatan ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa a koda yaushe.